Aljanna. Wanda bai yi ka ba, ba zai tafi aljanna ba. Saboda haka yan uwa, yin zumuncin nan wajibi ne, a yi ƙoƙarin a yi zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadithi, wanda ya sadar da zumunci, ya zumunci da ‘yan uwansa, to Allah zai sadar da shi da rahmarsa. Allah zai sadar da shi da rahmarsa. Sannan sai wani mutum ya zo a wani hadithi na Abu Huraira, manzon Allah sama yana cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya tabbatar da yana zumunci. Kun ga wannan hadisi yana da ban tsoro. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya tabbatar da yana zumunci, ya tabbatar da yana zumunci. Da kun ga wani ba ƙaramin aiki ba ne. Harkar zumunci wajibi ne kowa ya san yana zumunci. Akwai wanda za ka yi zumunci da shi a waya, akwai wanda za ka yi zumunci da shi a sawu, amma da a yi zumunci, a yi zumunci. Abinda musulunci ke so shine duk wanda suke dangantaka su dinka haɗuwa suna warware matsalarsu a junansu. Zai kare mutuncin wannan zumuncin, wannan dangin zai kare mazansu da matansu. Wani yana rashin lafiya, ana da bukatan gudunmawa, su bayar a tsakaninsu. Wani zai aurar da ya ko ɗa, su haɗa kuɗi su ba da zumunci abin a tsakaninsu. Har yanzu akwai dangin da suke da wannan. Idan za a aurar da ya, to babba a cikin dangin shine zai kasafin abin da kowa zai kawo. Kai za ka sayo katifa, wane da wane da wane ku ne za ku yi gado, ko wance ke za ki so lera ɗaki, wance ke za ki so kayan kicin. Haka za su raba tsakaninsu. Sai ga asirinsu a cikin rufin asiri sun yi abinsu sun ƙare. To musulunci haka yake so, mataki-mataki don rufa makai asiri, ba sai an fito waje an ji ana tona makai asiri ba. Akwai zumunci na gida, akwai zumunci na dangi, akwai zumunci na unguwa, akwai zumunci na gari, akwai zumunci na gari. Duk wasu ne tanadi wannan. Yanzu a cikin nan wa zai ji daɗin yanzu wani miƙe a bakin ƙofar nan ya faɗi sunan garinku, ya faɗi sunan unguwarku, ka ji ma makwacin gidanku ne ya miƙe yana bara? Za ka ji daɗi? Eh? Ba za ka ji daɗi ba. Ina ‘yan uwansa, ina kai makwacin nasu, ya aka yi baku warware matsalar shi ba har sai da zo masallaci ya miƙe a gaban mutane? A gurin musulunci wannan kamar ya tona muku asiri ne, kamar ya tona muku asiri. Amma mutane ba sa zumunci, shi sa asirin kullum gashi nan a buɗe. Wannan je masallaci ya bara, wannan je gidan wancan ya roƙa, wannan je gidan wancan, haka gaba ɗaya abin ya lalace mana. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito na hadisi inda wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ma'aikin Allah, ina da ƴan uwa, ni ina musu zumunci su ba sa mun, sai nake jin kamar in daina. Ni ina musu zumunci su ba sa mun, sai in ji kamar in daina. Kun sana samun irin wannan ko? Galibi wanda yake bayi da abin duniya ya fi fuskantar wannan matsalar. Duk wanda ya je gidansa na ɗan uwansa yana da wadata, sai fara tunanin roƙo ya tafi.
Ya tafi kwaɗayi, ba zai dubi abun a matsayin zumunci ya kawo shi ba. Ana samun wannan matsala da yawa. An dai ɗan uwanka ne, to kar ka fara tunanin kwaɗayi ya kawo shi, ka fara kawo zumunci ya kawo shi. An ba kana son ka bar shi ɗan ya aiki kuma ya samu nasara ba, ka ɗauka zumunci ya kawo shi, ba kwaɗayi ba. Amma da kwaɗayin ko wani abu ya kamata a san ka kawo shi, sa shi daga ƙarshe, ba wai shi za ka fara kawo ba, ka fara kawo zumunci, shi ya kawo shi. Kuma kai ma ka dinga zuwa kana zumunci. Babu zumunci mai daraja irin na sama ya kai ma na ƙasa ziyara, ya fi daraja. Kai ne babba ko kai ne mawadaci a cikin danginku, eh? Ka ɗauki motarka ka je ƙauye, ka bi gidajen uwan ka yi zumunci, kai ka je ka gaishe su, kuma kai ne ka ɗan yi 'yar ajiya. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Ka yi wannan ka ga abin da Allah zai maka. Shi ne Anas ɗan Malik ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da yake son Allah ya yalwata masa arzikinsa, ya sanya masa rufin asiri a rayuwarsa da bayan rayuwarsa, ya ce to ya ringa zumunci ya gani. Ka dinga zumunci ka gani yadda Allah zai rufa maka asiri. Za ga harkokinka suna tafiya, arzikinka yana ƙaruwa, kuma za ka ji albarka a cikin gidanka. ‘Yan uwanka ta ko'ina suna sa maka albarka, kuma har ka tafi ‘ya'yanka ba za su tagayyara ba. Duk ɗan wanda ya raya zumunci ba zai tagayyara ba. In ka ji mutum ya tagayyara ko ‘ya'yan sun tagayyara, bai yi zumunci ba. In ya yi zumunci, Allah ba zai bari su tagayyara ba. Sai an samu cikin dangi wanda za su riƙe wannan amana ɗin. Saboda haka wannan mutum da ya ce zai daina, manzo Allah ce masa kakka daina, domin su ‘yan wanka kaman kana ba su toka ne suna ci, toka mai zafi na murhu. Yanzu muke tsammani yanzu ka ɗebo toka ta murhu mai wuta kana ɗura mutane a bakinsu, ba suna shan wuta ba kenan? To manzo Allah kai ba da misali, ya ce ‘yan uwanka su wuta suke ci tunda suka ƙi yin zumunci, kai kuma tunda kana zumunci to kai naka baka da matsala. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙarin mu zumunci. Shi yasa shaiɗan ya ɗauki zumunci daga cikin abin da zai lalata shi a tafiyar mu, don ya san sirrin da ke cikin zumunci, ya san matsayin umarnin Allah a ciki, ya san kuma irin alkhairin da za a samu idan ana zumunci. Allah madaukake ba mu ikon yin zumunci.